Alright, I think kamar ya isa abin nan ya fara? Yes. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Maraba da zuwa wannan ajin namu domin koyon hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunku baki ɗaya. So idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama ko ka gane cewa kana ji na kana sauraro na domin na fahimci cewa kuna ji na kuna sauraro na. Idan kana ji na ko kina sauraro na, ku ɗan rubuta alama da zan gane cewa kuna ji na kuna sauraro na domin mu fara wannan ajin. Kada ya zamanto cewa an fara bayani ba kwa sauraro ko kuma ba kwa jin abin da ke faruwa. Okay, ko suna ko emoji ko ma me za, okay, yes, ga shi na gani, ga Abubakar, okay, Salman, okay, Zainab, okay, Joseph, Iliya, to yes, kamar ana jina. To kafin mu yi nisa dai, bara na yi amfani da wannan daman na ɗan ƙara tura reminder zuwa WhatsApp group domin na ga kamar akwai wasu ba su riga sun taho ba domin a fara wannan ajin namu yanzu insha Allah. Okay. Barka da zuwa wannan ajin namu na zamani na sarrafa wayoyin hannu domin koyon yadda za ka dinga making kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka baki ɗaya. Haka zalika, ko da baka taɓa yin komai online ba, ko da ka taɓa yi, za a koya ma dukkan abin da kake buƙata ka sani game da wannan kasuwancin domin ka dinga mene ne samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka. Ina so na faɗa muku cewa an riga da an wuce lokacin da zaka ce wai ba a samun kuɗi online. Maganar gaskiya, wannan tunanin mutanen da ne. A wannan zamanin da muke ciki wanda ya zamanto cewa akwai cigaban technology, sannan abubuwa na technology sun riga da sun bunƙasa. Akwai kasuwanci kala-kala wanda zaka iya yi domin samun kuɗi, ko dai kullum ko duk sati ko duk wata. Sannan dukkan wa'innan abubuwan ba sa hana ka aikinka, karatunka, kula da iyalanka da sauran abubuwa baki ɗaya. A don haka ya kamata kowa ya maida hankalinsa nan dukkan abin da za mu yi a cikin wannan ajin. Alhamdulillah, wannan shi ne official hotona, kuma alhamdulillah mun jima cikin godiyar Allah, duk abin da za mu yi sai dai mu ƙara gode wa Ubangiji. Haka zalika babu abin da za mu ce sai dai ya zamanto cewa muma mun maida hankali gurin yin abin da ya kamata domin mu taimaki ‘yan uwanmu su ma su samu irin alkhairan da muka samu da kuma wa'inda muke kan samu baki ɗaya. Sannan ban so ya zamanto cewa kai da kake sauraro na ko ke da kike sauraro na kika yi tunanin cewa wai na zo ina bayani ne akan abin da ni ba shi nake yi ba, ko ban iya shi ba, ko ban iya koyar da shi ba, ko ni baƙo ne a ciki. Ina so na gaya muku cewa a cikin shekarar 2025 na yi making aƙalla ₦14 miliyan ta hanyar amfani da wayar hannuna. Haka zalika kuma akan wannan kasuwancin da nake so na koya muku, akan shi ne duka na yi making wannan kuɗin. A don haka idan har ka san da cewa you are ready, a yanda shekarar nan ta ɗau hanyar ƙarewa, kana so ka taimaki rayuwarka ka taimaki kanka kafin wannan shekarar ta ƙare, wannan ajin naka ne baki ɗaya. Kuma alhamdulillah na kai aƙalla sama da shekara 3.5 ina kasuwancin online, wanda ina yin shi ne tun ina aji biyu a jami'a, wanda har na gama jami'a na gama service. I think wannan shi ne hotona lokacin kafin na fara kasuwancin online. Wannan kuma alhamdulillah yanda rayuwa take tafiya da kuma yanda ake samun cigaba baki ɗaya. Akwai gargaɗi, akwai jan hankali, akwai warning. Wannan class namu na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wayar hannunsu. Wannan class namu ba na rago ba ne, wato mai neman hanyar gaggawa ta online, ko kuma na ce ‘yan cash out platform wanda za a ce ya sa 10,000, bayan awa ɗaya ko minti 30 zai samu 100,000, ko ya sa 50,000 zai samu 500,000. Wannan ajin ba irin shi ba ne. Idan wannan abin ya kawo ka ko abin nan ya kawo ki ka bar ajin nan, wannan ba shi ba ne. Wannan ajin namu ba na referral link ba ne da zaka dinga tura wa mutane link da referral kowa kowa, a'a, wannan ajin ba shi ba ne. Wannan ajin ba wai aji ba ne da zaka dinga cewa wai Dangote ya buɗe tallafi, Tinubu, Davido, meye kaza, duka irin wannan abun. Wanda kai ka sani idan har za a riƙe ka a ce a ina aka samu wannan link ɗin, baka san wa ya samo shi ba. Kawai an ce ma ka tura wa mutane 10 zaka samu 1,000, zaka samu dubu, kai ta turawa. Da girman ka da mutuncin ka da ilimin ka da wayewar ka kana zubarwa da kanka mutunci kana irin wannan abubuwan. Ba haka ake samun kuɗi online ba. Wannan ajin namu na masu burin koyon mene ne online skills ne domin su koyi wannan skills ɗin su dinga samun kuɗi da shi. Kamar kasuwanci, za ka ga cewa wani yana yin wani kasuwanci ne, wani aiki yake, wani wata sana'a yake, amma dole sai da ya tsaya ya koye shi. Haka zalika a wannan ajin abin da za a koya ma shi ne abin da zaka koya domin ka dinga samun kuɗi. Sannan abu na ƙarshe, idan har ka san da cewa ba za ka iya tsayawa na minti 30 zuwa 40 ka fahimci wannan ajin ba, ka fahimci dukkan abin da zan yi bayani a cikin wannan kasuwancin, so maganar gaskiya I don't think cewa mu da kai za mu ɗau hanya ɗaya, domin abubuwan da muke mu nuna ma za mu yi, koya ma za mu yi. So idan ba za ka iya tsayawa ba, ka ga that mean ba za ka iya tsayawa ka koya ba. A don haka shi ma wannan ajin ba naka ba ne. Amma wannan ajin na wane ne? Wannan ajin na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wayar hannunsu. ‘Yan aikin gwamnati, ɗalibai ne, mata iyaye, NYSC corpers ne, ‘yan kasuwa ne, duk wanda ke da burin koyon wani abu na online, musamman a wannan zamanin da ake ciki. Sannan babu wai limit na shekaru, ka ce wai kai shekaranka 50 ko 40 ko 30 ko wani abu, a'a, technology ya riga da ya wuce wannan. Shi ba ruwan shi da wai shekarunka, girmanka ko wani abu. Idan har za ka tsaya ka koye shi, ka fahimce shi, ka yi shi, zai biya ka. Bai da wani buƙata a ce wai ka yi ritaya ko ka tsufa ko kai kana ƙauye ko kai kana birni, ba ruwan shi. Online ba ruwanta, duk wanda ya tsaya ya koye ta, ya mata biyayya, ya mata abin da ya kamata, za ta biya shi. Ba ruwanta da ƙauye, ba ruwanta da birninka, ba ruwanta da wayewarka. In baka iya ba, baka iya ba. In baka tsaya ka koya ba, baka tsaya ka koya ba. Amma idan ka tsaya ka koya, zai baka sakamakon da baka tunani. Abu na gaba shine, bayan da na yi jawabi tun a cikin ajinmu cewa zan ba da kyauta, sannan kuma kafin mu yi nisa ina so ya zamanto cewa duk wanda ke cikin wannan ajin ya san alƙawarin da ni na yi, kuma alƙawari cikawa. Alƙawari na farko shine zan yi bayani dalla-dalla, zan yi bayani filla-filla ta yanda mutum ko ɗan firamare ne shi zai fahimci ga hanyoyin da ya kamata a ce ya bi domin ya dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa. Sannan zan ba da kyauta zuwa ga mutane 40, wanda wannan kyautan ta fi ₦40,000, ta fi ₦100,000 a wajena. Sannan zan ba wa mutane 40 ne kaɗai. Sannan kowa ya sani, a wannan ajin da muke ba kawai ku kaɗai kuka yi attending ba. Akwai Arewa Online Business, akwai Hausa Online Business, akwai kasuwancin online, akwai digital entrepreneurship. Ko wa'innan su aƙalla kowanne group ɗin za ka ga cewa akwai mutane sama da 600, 700, 500 har ma. Sannan kuma dukkanin a ciki za a ɗau mutum 40 ne a ba su. Saboda abin da muke buƙata, ba ma cewa wai dole za mu taimaki kowa, ba za mu iya ba. Amma waɗanda suka mai da hankali, suka biyo mu, suka fahimce mu, suka fahimci abin da muke yi, suka yarda da mu, su ne za mu ɗauka mu ba mu wannan kyautan domin su fara wannan kasuwancin idan mun gama wannan ajin. Sannan kuma wannan kyautan zan faɗe ta ne daga ƙarshen wannan ajin namu baki ɗaya. Na tabbata still har yanzu kana so ka ƙara sanin cewa shin wai ni wane ne? Sunana Ibrahim Suleiman, wanda kowa ya fi sani a matsayin Digital Big Khalil. Ni digital marketer ne, tsohon ɗalibi ne, kuma tsohon shugaban ɗalibai ne daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, sannan kuma tsohon shugaban ɗalibai ne na jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Sannan kamar yadda na faɗa, na kai sama da shekara 3.5 a wannan kasuwancin, wanda na koyar da mutane sama da guda 500 da yaren Turanci a faɗin Najeriya kafin na dawo koyarwa a harshen Hausa. Duk wanda yake bibiya na zai san cewa tun January 2025 na dawo koyar da kasuwancin online da harshen Hausa. Kuma ina yin wannan ne domin ya zamanto cewa a matsayina na Bahaushe ɗan Arewa, ya zamanto cewa ni ma na ba da contribution toward awareness akan mutanenmu su koyi kasuwancin online ta hanyar amfani da wayar hannunsu. Wanda idan shekarar nan ta ƙare na gama koyarwa da harshen Hausa. Idan kana jin Turanci, fine, shikenan, idan baka ji, mun barka a baya. Amma dai a yanzu da ake tafiya, ko kai ɗan ƙauye ne, ko kai ɗan birni ne, ko kana jin Turanci ko baka ji, duk yanda yaren da kake so ka koyi wannan kasuwancin, za mu koya ma shi. Wannan shi ne. Sannan kuma mun jima muna creating student entrepreneurship tun muna riƙe da shugabancin ɗalibai, sannan mun jima muna yin abubuwan da ya kamata. Sannan ina so ya zamanto cewa ka faɗa min, domin akwai abin da ake cewa mindset na kuɗi. Ina so in sani cewa, domin wannan ajin ina yin shi ne domin kai, domin ke, domin kowa ya fahimta. Imagine a ce yanzu ka yi receiving ₦500,000 a cikin account ɗinka yanzu saboda ka yi attending wannan ajin kuma ka fahimci wannan kasuwancin. Shin me za ka yi da wannan kuɗin? Ina so kowa ya gaya min. Ina so kowa ya faɗa min cewa imagine a ce yanzu ka yi receiving ₦500,000 saboda ka yi attending wannan ajin kuma ka fahimci wannan kasuwancin. Shin me za ka yi da wannan kuɗin? Ok, ga wani ya ce zai biya kuɗin makaranta. Ok, wani zai sai sabuwar keken ɗinki. Ok, keken ɗinki. Ok, za ta canza waya. Ok, zan taimaki iyayena. Zan yi anko. So kamar yadda kowa yake gani, kamar yadda kuma kowa zai rubuta da sauran abokanai, shine shi buƙatu na kuɗi ina da shi, kana da shi, tana da shi, kowa da irin nashi buƙatun na kuɗi. Kuma wajibi ne ya zamanto cewa buƙata ta kuɗi buƙata ce, amma kuma dole kowa da kowa yana buƙatan wannan kuɗin domin ya biya wa kansa buƙata. Maganar gaskiya fa, idan har ka san da cewa kana amfani da kuɗi kullum.
Kana kashe kuɗi kullum, wajibi ne kai ma ka dinga tunanin inda za ka dinga samun kuɗi kullum. Saboda idan baka samun kuɗi kullum sannan kana kashe kuɗi kullum, za ku dinga abota da mene ne? Da debit alert da talauci baki ɗaya. Wannan shi ne. Sannan ko da kana da wanda yake baka wannan kuɗin, maganar gaskiya, kuɗinka sai ya fi ma sauƙi gurin biya ma kanka buƙata. Saboda me? Saboda su kuɗinka suna jiran umarninka ne kaɗai su aiwatar da abin da ka sa su, ba sa buƙatar wani shawara ko wani abu, da ka ce go sun tafi kawai. So wannan shi ne. Abu na gaba shi ne, kamar yadda nake faɗa muku, an jima ana biyan mu a wannan kasuwancin, wannan 2023, 2022, duk ga shi nan duka a cikin sati ɗaya. Wani 100,000, wani 80,000, wani 69,000, duk ga shi nan ana biyan mu gaba ɗaya a cikin wannan kasuwancin. Nan ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, His Excellency Senator Uba Sani, the Governor of Kaduna State, a lokacin da muka yi organizing security summit. Nan kuma ni da mai girma a mai martaba ne, His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, the Emir of Zazzau, a lokacin da muka mai presenting entrepreneurship plan domin a samu a taimakawa ɗalibai da matasa. Haka zalika har ɗaliban ma mun yi celebrating ranar su domin gaya musu cewa irin ƙoƙarin da suke da kuma mai da hankali akan karatu da sauran abubuwa baki ɗaya. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, mun yi abubuwa da dama wanda har mun gama karatu mun taimaki wasu, sannan har mun gama service, amma mene ne? Mun san inda muka dosa a rayuwa. Haka zalika na yi receiving award of excellency a Lagos a lokacin da aka yi translating Nigerian Constitution into Hausa, Yoruba and Igbo da sauransu baki ɗaya. To na tabbata zuwa yanzu kun ƙara samun a little brief about me. Kuma kamar yadda kowa ya sani, shi kasuwanci na online dole kana buƙatar ya zamanto cewa ka fahimci ko wanda yake koya ma waye shi, daga ina yake. Amma zuwa yanzu na san cewa wani zai ƙara cewa, to shin me yasa ni nake yin wannan ajin? Dalilan da yasa muke yin wannan ajin shine dalilai guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Na farko, ya kamata a ce mutanenmu na arewa sun fahimci cewa samun kuɗi na online abu ne wanda a wannan zamanin is legal. Samun kuɗi na online abu ne wanda ana yin shi kuma babu damuwa a cikinsa. Amma mene ne? Akwai online scammers. Shi yasa kana buƙatar ya zamanto cewa kar ka je ka shiga wani abun da baka fahimta ba. Ka fara fahimtar sa, ya yake, ya ake yin sa, ta ina za a biya ka, me za ka dinga yi, dukkan wannan abubuwan dole kana buƙatar su kafin ka fara yin duk wani abu na online. Sannan kuma saboda gujewa online scammers, saboda abin da ke faruwa shine za ka ga cewa yawancin mutanen mu na arewa wanda suke scamming nasu, za ka ga ba Hausawa ba ne. Za ka ga wasu ne ‘yan kudu wanda ba sa jin Hausa. Mutum zai zo ya ce ma hello, da ka ga ma irin Hausan da yake typing kai ka san cewa wannan bai ma iya rubuta Hausa ba. Amma zai ce ma ka sa 10,000 za ka samu 100,000. Kai kuma saboda irin son banza kana ganin cewa kamar kuɗin online kuɗin banza ne, babu kuɗin banza a rayuwa. Ko online ɗin babu kuɗin banza. Dole kana buƙatar kai wani trading ko kai wani kasuwanci ko ka koyi wani skills domin kafin ka samu kuɗi online. So ya kamata a ce mutanenmu duka irin waɗannan abubuwan da ake cutar su an daina. Sannan ya kamata mutanenmu ya zamanto cewa mun mai da hankali gurin abubuwan da za mu taimaki kanmu, iyalanmu da karatunmu baki ɗaya. Sannan abu na ƙarshe, ni matashi ne, rashin aikin yi ga matasa. Matasa da dama suna da fama da rashin aikin yi. Wani ko yana da aiki ko kasuwanci babu jarin da zai iya yi gabaki ɗaya. A don haka wannan kasuwanci na online abu ne wanda ya zamanto cewa yana taimakon ka gurin samun capital da za ka fara yin kasuwanci domin ka samu irin jarin da kake so, sannan ya zamanto cewa bayan aiki da kake ko wani salary da kake karɓa kana da side hustle business. Maganar gaskiya, an riga da an wuce lokacin da za ka ce a Najeriya wai kana buƙatan wai one source of income. Baya taɓa yiwuwa yanzu. In ba haka ba za ka yi ta fama da lissafi, musamman ma ka ce wai kai kawai kullum kana jira sai wata ya ƙare za ka samu kuɗi. Wannan ba dabara ba ce. Shin kana so ka fara samun kuɗi online? Na tabbata kana so ka fara. Shi yasa har yanzu, shi yasa ke ma har yanzu ba ku bar wannan ajin namu ba. A don haka za mu tafi kai tsaye zuwa ajinmu domin ya zamanto cewa kowa da kowa ya fahimta. Wannan ajin namu na Hausa Online Business, dukkan abin da za mu yi shi, za mu yi shi mene ne? Da harshen Hausa ne. Sannan ba ka buƙatar shago, ba ka buƙatar delivery service, ba ka buƙatar referral, komai da komai da wannan wayar taka da kake sauraro na da shi za ka dinga yin komai a cikin wannan ajin namu mai albarka. A don haka nan da minti 10 zan iya cewa za mu yi dukkan wani bayani akan wannan kasuwancin, kowa sai ya mai da hankali domin ya fahimci me muke magana. Sunan wannan kasuwancin namu affiliate marketing. Zai iya yiwuwa ka taɓa ji ko kin taɓa ji, ko da ma baka taɓa ji ba, ka taɓa jin wannan kalma ta affiliate marketing. Shin mene ne wannan affiliate marketing ɗin? Affiliate marketing wani kasuwanci ne wanda yake buƙatar ka saida kayan wani, wanda mai kayan ko mai shagon ko mai kamfanin shi ya baka umarni da cewa ka saida mai da wannan kayan, da alƙawarin cewa idan ka ɗau wannan kayan ka saida mai zai ɗau la'ada kaza ya baka. Amma fa dole sai ka ɗau wannan kayan ka saida mai. The more ka saida mai, the more zai ɗau la'ada ya baka. Sannan kasuwanci na affiliate marketing kalma ce mai ƙarfi wacce duk Duniya ana amfani da ita, amma har yanzu za ka ga cewa mutanenmu ba su fahimci ma kalmar ba baki ɗaya, saboda abu ne wanda ya zamanto cewa ko a kasuwa shi ake yi, ko a guraren kwangiloli da ko ina duk shi ake. Haka zalika ta online ma shi ma ana yin shi baki ɗaya. Misali yanzu kaman kai ne yanzu sai in ce, let's say, bari mu ɗau example, kaman kai ne sai in ce sai ka bani wayanka, sai ka ce, "Big Khalil, da Allah ga wayana." Let's say wayanka iPhone, let's say wayanka is just maybe, yeah, 12 Pro ne. Sai ka ce nemo ma mai siya, sai ka ce min wayanka 500,000. Sai ya ɗauke ni maybe kwana ɗaya ko kwana 2, sai na je na samo mai siya. Mai siya sai ya ce zai sayi wayanka maybe 480 ko 450 haka. Sai ka ce ka saida mai 480, sai ya ce ya siya. Idan ya ɗau kuɗi ya baka, ka bashi waya, na tabbata ni Big Khalil za ka ɗau 10,000 ko 20,000 ko 5,000 ka bani, saboda ni na kawo ma wannan ya zo ya sayi wannan wayan. Ni abin da na yi, ni na yi affiliate marketing, saboda na san ka kai da kake buƙatan ka saida abu, sannan na nemo wanda ke da buƙatan siya. So kun ga aiki na a matsayina na affiliate marketer, already na san wanda ke da buƙatan saidawa, zan nemo wanda zai siya ne. Very simple and short. The more kana saidawa, the more ana biyan ka. Sannan misali yanzu kaman kai, za ka ga cewa maybe za ka iya zuwa kasuwa ka ga cewa, let's say ka je neman irin wani takalmi ne ko wani belt, za ka yi ta zagaye kasuwa ka ga ka kasa samun wannan shagon. Sai ka ga wani ya ce ma, "Alhaji ko Hajiya, me kake nema?" Sai ka ce, "Ai abu kaza nake nema." Sai ka ga wannan ya ce, "Zo mu je shago kaza, akwai shi." Za ka ga cewa ba zai fi shago ɗaya biyu ba ka samu wannan abun da ka je siya, saboda shi wannan yaron ya riga da ya san wane ga irin abubuwan da yake siya. So idan kuka zo kasuwa, yana buƙatar ya san me kuke son siya, domin ya san duk waɗanda suke da irin waɗannan kayayyakin. Haka zalika idan kuka sai wannan abun daga wannan shagon, kuka biya kuɗi kuka tafi, mai shagon daga baya ko yaron zai koma wajen shi, zai ba shi da wani abu. Wannan abun da wannan yaron ya yi shi ne affiliate marketing. Ya san mai saida kaya kaza, ya nemo ka kai da kake buƙatar siyan kaya kaza, an yi kasuwanci, an biya shi. Shin kayan shi ne? Ba nashi ba ne. Shin da kuɗin shi ya siya? Ba nashi ba ne, amma ya samu riba. So kun ga duk wanda yake kasuwancin affiliate marketing a rayuwarsa bai taɓa sanin wata abu da za a ce mai faɗuwa ko wai siyan abu da kuɗinsa ba, sai dai kawai ya saida a biya shi la'ada. Riba kawai ka sani a kasuwancin affiliate marketing. Hakan ta sa Turawa suna kiran affiliate marketing as the most profitable marketing business a duk duniya baki ɗaya, sai dai idan har baka tsaya ka koye shi ka fahimce shi ba. So ina so kowa ya gane cewa an riga da an zo wani ci gaba yanzu na technology, wanda wannan kasuwancin na affiliate marketing baka buƙatan ka je kasuwa, shago ko rumfa ko kamfani ka yi shi. Daga gida, daga wayarka, daga duk inda kake za ka yi, za ka saida kayan, za a kai wa mai kayan kayan, sannan kuma wanda suka siya za a ba su kuɗin, sannan kai ma za a biya ka la'adanka hankali kwance. Misali, wannan vendor shi ne mai kaya, kuma kai ne affiliate, kai ne a tsakiya, wannan shi ne buyer, customer, mai siya kenan. The more suna yin business, the more kai kana samun riba. Riba kawai ka sani. Wane, ina da abu kaza zan saida, ka nemo mai siya, ka ce babu damuwa, zan nemo. Zai iya ɗaukan ka kwana ɗaya, sati ɗaya, sati 2, amma the more ka saida mai, ka haɗu mai siya ya siya, the more za a ɗau kuɗi a baka. So wannan shi ne abubuwan da muke yi baki ɗaya a online. Sannan wani abun burgewa shi ne mu a wannan kasuwancin namu na affiliate marketing muna saida wasu kayayyaki ne wanda muke kiransu da mene ne? Da digital product, domin kowa yana buƙatar ya san cewa shin shi yanzu da yake so ya zama affiliate marketer, wane irin kaya za a dinga ba shi ya saida? So sai kowa ya maida hankali. Abubuwan da muke saidawa sunansu digital product. Kayayyaki ne wanda suke koya wa al'umma sana'a, aiki, ƙirƙira, fasaha da sauran abubuwa baki ɗaya. Sannan kayayyaki ne wanda suke zuwa in form of e-books, online courses ko digital skills baki ɗaya, wanda gabaki ɗayansu ta online za a yi wa wanda ya siye su delivering baki ɗaya. Sannan za ka saida ma da wanda ba garinku ɗaya ba, ba ƙauyenku ɗaya ba, ba jiharku ɗaya ba, al'umma har ba ƙasarku ɗaya ba. Saboda mene ne? Amfanin digital kenan gabaki ɗaya. Abu ne wanda ya zamanto cewa za ka iya mene ne, a online za ka iya harka da wanda ba garinku ɗaya ba, ba ƙauyenku ɗaya ba, ba ƙasarku ɗaya ba, ku yi chatting, ku yi business, ku yi networking, ku yi irin exchanging ilimi saboda ci gaban technology. Haka zalika su ma wa'innan kayayyakin they are transferable. Daga duk inda ake mutum ya siye su, za a kai mai su, za a tura mai su. Sannan kai da ka saida, ba kai kake da alhakin saidawa ba, ba kai kake da alhakin turawa ba, kamfanin ne za su tura, kai kawai ka saida a biya ka baki ɗaya. Amma na san wasunku ba su fahimci wannan abun ba, bari in ƙara buɗe muku lissafi domin ku gani. Za ku ga cewa kaman a shekarun baya, za ku ga ko dai mu ko yayyenmu ko iyayenmu, za ka ga cewa an taɓa kai su gurin koyon sana'ar dogaro da kai, inda za ka ga wani an koya mai maybe ko ɗinki ko yin web design ko Amazon KDP ko turaren wuta ko baking ko makeup ko gyaran dish, duka dai abubuwa da baki ɗaya da ake koyarwa a gurin koyon sana'a, wanda mutum sai ya je ya sai form, ya biya kuɗin registration, ya yi wata ɗaya ko wata 2 yana zuwa yana koyon wannan sana'a. Wannan a lokacin da ne aka yi wannan abun. A wannan zamanin yanzu gabaki ɗaya dukkan abin da kake so ka koya irin waɗannan skills ɗin, daga gida za ka koye su, sai dai ka nemi affiliate marketer ka ce mai kana son Digital course na kaza, na koyon abu kaza, wanda zai koya ma dukkan wannan abun. Sannan za a koya ma shi ne da harshen ka. Sannan wa'inda suke koyar da wa'incan abubuwan a wancan center ɗin a shekarun baya su ne suka yi designing wannan online course ɗin. Saboda mene? Domin ya zamanto cewa center ɗin da take koyar da wani sana'a a jihar Kano za ta iya koya ma wanda ke Kaduna, wanda ke Maiduguri, wanda ke Lagos, wanda ke Ghana, wanda ke ina, za a iya koya mai wannan sana'a baki ɗaya. Haka zalika wanda ke Kaduna ko Abuja ko ina zai iya koya ma duk wanda yake buƙatan koyon wannan sana'a baki ɗaya. So wannan shi ne irin abubuwan da ake yi gabaki ɗaya a wannan kasuwancin. Sai kuma abin da ya sa shi wannan kasuwancin namu ya zamanto the most profitable one shi ne, abu na farko, duk abin da muka saida guda ɗaya ana biyan mu rabin kuɗin sa ne. Let's say yanzu ka saida abin ₦500,000, za a biya ka ₦250,000. Idan ka saida abin ₦200,000, za a biya ka la'adan ₦100,000. Idan ka saida abin 50,000, za a biya ka 25,000. Idan ka saida abin 10,000, za a biya ka ₦5,000. Wato ana biyan ka 50% commission akan dukkan abin da ka saida. Duk abu guda ɗaya ka saida, za a biya ka rabin kuɗin sa. Da sai zamanto cewa affiliate marketing na online is the most profitable online business wanda kowa ɗan talaka zai iya farawa ba tare da ka sha wahala ba. Abin da kake buƙata shi ne a koya ma. So wannan yasa ka ga cewa duk sati muna samun 50,000, 100,000 ta hanyar amfani da wayar hannunmu baki ɗaya. Saboda mene ne? Kai ne ka saida abin 20,000, ka saida wa a sati ka saida kamar, let's say ka saida guda huɗu ma ko guda biyar. Nawa kenan? Duk a 20,000 za a biya ka 10,000. 10,000 sau biyar nawa kenan? So wannan abin gaba ɗaya za ka yi amfani da wayar hannunka ne gurin saida wa customer. That's the only thing abin da muke gaba ɗaya online. To wannan shi ne. Sannan hanyoyin da muke samun wa'innan kayayyakin, akwai Sales Rocket, akwai Balfos, akwai Selar, akwai Expertnaire da sauransu baki ɗaya. Duka abubuwa ne wanda ya zamanto cewa duk mu muke amfani da su gurin mene ne? Saida wa'innan kayayyakin. Domin wa'innan kayayyakin suna gurin wa'innan kamfanin. Akwai Sales Rocket, suna biyan ka duk ranar Asabar. Let's say ka saida musu da kaya yau, sai su haɗa ma kayanka, za su haɗa ma la'adanka, ranar Asabar za su tura ma. Akwai Selar wanda kuna ganin cewa kusan da shi na fi amfani, zai zamanto cewa idan ka saida musu kaya a wannan lokacin cikin daren nan, zuwa da safiya za su tura ma kuɗinka. Su within 24 hours suke ma payment. Akwai Expertnaire, suna biya ne ranar Juma'a, akwai Stakehouse suna biya ranar Sunday, System suna biya ne duk ranar Monday. Sannan kuma Selar ma is the most profitable one. Kana buƙatar kuɗi, shi yasa zaka fara kasuwanci domin ka dinga biyan kanka buƙata. Ka saida kayanka yanzu, gobe da safe an tura ma kuɗinka. Simple and short. Wannan shi ne. Na tabbata zuwa yanzu duk wanda yake bibiyan mu zai gane cewa wannan kasuwanci ne wanda yake buƙatan ka saida kaya, idan ka saida za a biya ka la'ada. Amma kuma kasuwanci ne wanda ya zamanto cewa dole sai mutum ya natsu an koya mai. Amma yanzu buƙatan ka shi ne, shin ta yaya ni zan fara wannan kasuwancin? Shin ta yaya ke za ki fara wannan kasuwanci na affiliate marketing? Alhamdulillah, domin fara wannan kasuwanci na affiliate marketing kana buƙatan abu guda uku. Likewise kana da abu guda biyu, abu ɗaya kawai kake buƙata. Na farko, kana buƙatar wayar hannunka, na tabbata akwai waya a hannunka ko a gefenka. Na gaba, kana da mene ne? Kana buƙatar data, ko da na MTN ne ko Airtel ne ko ma wane iri ne. Saboda da ba don ba data ba, da ƙila ma yanzu ba ka sauraro na a wannan lokacin. So ka ga kana da abu guda biyu, abu guda ɗaya kake buƙata. Shin meye abu guda ɗayan da kake buƙata? Kana buƙatar MAP. Shin mene ne MAP? MAP yana nufin MAP, wato yana nufin Maestro Affiliate Program. Wani program ne wanda aka yi shi domin koya ma dukkan abin da kake buƙata ka sani akan wannan kasuwancin. Shin ya za ka yi a buɗe ma account ɗinka, a baka kaya, a koya ma yanda za ka saida, a sa ka ajin ɗalibai wanda suka yi? Bari in gaya muku kaɗan daga cikin abubuwan da MAP zai koya muku, wato shi wannan Maestro Affiliate Program. Farko zai fara koya ma mindset mastery, domin ka fahimci cewa a kasuwanci na online babu limit na abubuwan da za ka yi earning. Iya mai da hankalinka, iya jajircewarka, iya irin kuɗin da za ka samu a online. That's the only abin da ake zamanto cewa za ka yi kenan. Iya mai da hankalinka, iya irin kuɗin da za ka samu. Sannan shi ne zai ma cikakken bayani akan wannan kasuwancin da harshen Hausa. Okay, domin dukkanmu nan na tabbata duk wanda yake nan ya so ya koya ne da harshen Hausa. Okay, so kai za ka koya da harshen Hausa domin ka ji dukkan abin da kake buƙata ka sani akan wannan kasuwanci. Na gaba zai gaya ma cewa shin wane kaya ya kamata a ce ka fara saidawa? Maybe kana Kano, maybe kana Kaduna, maybe kana wani gurin. Sai ya gaya ma ga irin kayan da ya kamata a ce ka saida, domin wa'innan kayan al'umma sun fi buƙatar su kuma sun fi siyan su. Okay, wanda darajar wannan ta kai naira, abubuwan da na faɗa, ya kai sama da ₦30,000. Za a koya ma funnel magnet, audience building, Canva design, za a koya ma WhatsApp marketing wanda darajar shi ta fi ₦20,000. Nakan yi mamaki har yanzu ka ga cewa wai mutum yana ta amfani da WhatsApp for almost 5 months, maybe ko shekara ɗaya, amma bai taɓa samun maybe wai 500,000 da WhatsApp ɗinsa ba. Kuma yana kiran kansa ɗan kasuwa.
Bara in gaya muku, bara in baku wani lissafi. Ba kwa ganin cewa yanzu kaman ko harkoki da ake na karatu, za ka ga cewa irin abubuwa na department ko na karatu, za ka ga cewa ta WhatsApp ake turawa, ko na gurin aiki, ko wata ma'aikata, ko wata sanarwa? Saboda mene ne? Saboda al'umma suna ba wa WhatsApp muhimmanci fiye da komai. Za ka ga cewa wani da ya tashi da safe WhatsApp ɗinsa yake fara dubawa, yaya akwai aiki, ko akwai lectures, ko akwai wani saƙo ya shigo, ko mai gidan shi ya mai magana ko me. Saboda WhatsApp abu ne wanda ya zamanto cewa al'umma sun ba shi muhimmanci a wannan zamanin. Za ka ga cewa shi WhatsApp babu yaro, babu babba, babu saurayi, babu budurwa, babu professor, babu doctor, babu ɗalibi, babu sarki, kowa yana WhatsApp. Sai dai wanda bai da dama, amma kowa yana yin WhatsApp kuma kowa yana ba wa WhatsApp ɗinsa muhimmanci. Yanzu misali, za ka ga cewa akwai abokananki ko akwai ƙawayenka, ko kuma maybe kai ne ma, za ka ga cewa kana saida shaddoji da huluna a store ɗinka, amma kai ka san da cewa mu mun san cewa ba ka da shagon wannan kayayyakin. A don haka wani ne yake ɗaukan hoto daga shagon shi sai ya tura ma. Idan ya tura ma zai ce ma ga farashi maybe akan 10,000, kai kuma sai ka ƙara 2,000. Idan muka siya akan 12,000, sai ka tura mai 10,000 ya baka kaya, kai kuma ka kawo mana, kaga ka ci ribar 2,000. Yes, it's good, abin da kai ka yi marketing kuma ka ci halal ɗinka baki ɗaya. So amma mene ne abin da point ɗina a nan shi ne, akwai abubuwa da dama wanda al'umma suke yin amfani da shi musamman ta hanyar WhatsApp marketing domin ka dinga mene ne, saida dukkan abin da kake saidawa. Saboda irin mutanen da suke hawa WhatsApp yanzu rabin su, kai kwatan su ma ba sa zuwa kasuwa. Ba a zuwa kasuwa yanzu kamar yadda ake zuwa da, amma za ka ga cewa a kasuwan ma kowa da kowa yana ta posting kayan shi a online. Masu motoci, masu kaza, kowa yana ta sawa online. Saboda mene ne? Waɗanda suke hawa online sun fi waɗanda za su zo su wuce ko su je wannan gurin domin ganin wannan kaya. A don haka idan customer ɗinka bai ga kayanka ba, ta yaya ma zai samu buƙata ko ya ce ai ina buƙatan abu kaza? So WhatsApp guri ne wanda ya zamanto cewa yanzu ana making kuɗi da shi. Hakan ta sa su kansu WhatsApp ɗin suka zo suka yi designing WhatsApp Business. So ya kamata a ce mutanenmu na arewa tunaninmu fa ya riga da ya fi haka. Saboda a halin da ake ciki a ƙasar nan shi ne iya wayewarka da tunaninka shi yake determining irin kuɗin da zaka samu a wannan zamanin. A don haka kada ya zamanto cewa ka yi limiting tunaninka irin kawai ka je chatting kai gulma ai meye wannan. Ai wasu abubuwan idan kana da buƙatu su zaka sa a kai, duk waɗannan abubuwan shiririta ne. So za a koya ma yanda zaka dinga WhatsApp marketing kana saida dukkan kayayyakin da kake buƙata ka saida. Abu na gaba akwai landing page, akwai Facebook advert. Za ka ga baka mutum baka following nashi, baya following naka, amma da zaran ya yi posting sai ka dinga ganin abubuwan shi. Wannan mutumin zai tashi ya ce yau yana so mutane 10,000 su ga posting ɗin shi, ‘yan jihar Kano ko kuma ‘yan Kaduna ko ‘yan kaza. Da Facebook za su ce mai za ka biya 5,000 ko 10,000. Da ya biya su wannan kuɗin, in wannan ranakun duk sai kun ga wannan posting ɗin, sai dai in ba za ka hau online ba. So za a koya ma yanda za ka dinga Facebook advert, sannan za a koya ma yanda za ka saida kayayyaki. Wato a taƙaice abubuwan da za a koya ma cikakken bayani akan wannan kasuwancin. Me za ka saida, a buɗe ma account ɗinka da sunanka da email address ɗinka, a baka kayayyakin da za ka saida, a sa ka ajin ɗalibai wanda suka yi rijistan fara wannan kasuwancin, sannan kuma in akwai ƙorafi ko tambaya za ka iya yi a koda yaushe. Abubuwan da suke cikin wannan MEP ɗin, wato wannan Maestro program ɗin, ya kai sama da ₦160,000. Kuma dukkan abubuwa ne wanda aka yi su domin al'umma su samu su fahimci wannan kasuwanci. Kada kowa ya manta, abu ne wanda ya zamanto cewa ina bayani a kansa, wanda shi nake sannan kuma ta shi nake samun kuɗi baki ɗaya. Wannan a lokacin da muka yi camp ne a Sibiri, Taraba State, kuma ko lokacin da na yi service, alhamdulillah, I was among the CDS President Financial Inclusion a wannan lokacin, kuma mun yi ƙoƙarin mu kamar yadda muka saba gurin tallafawa ƙananan ɗalibai da sauransu baki ɗaya. Na tabbata zuwa yanzu ka fahimci cewa domin fara wannan kasuwancin fa kana buƙatar MAP, wato Maestro Affiliate Program. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, wannan MAP ɗin an yi shi ne domin mutanenmu na arewacin Najeriya, domin su ma su samu su fahimci wannan kasuwancin. Kuma na zo mun yi wannan abun ne da harshen Hausa domin gaba ɗaya mutanenmu su fahimta. A don haka wannan dama ce ga duk wanda ke sauraron wannan saƙon da ya zamanto cewa ya samu ya fara wannan kasuwancin. Haka zalika wannan MAP ɗin ba mutum ɗaya ya yi shi ba, kamfani ne ta yi shi ta MAP, wanda kuma ba kyauta ba ne. Amma MAP bai kai ₦100,000 ba ko 50,000 ko 30,000, bai ma kai ₦30,000 ba. MAP ₦25,000 ne kacal. Wato duk wanda ke da buƙatar fara wannan kasuwancin dole yana buƙatar MAP domin ya zamanto cewa ya fara wannan kasuwancin. Amma fa kada kowa ya manta, na ce zan ba wa mutane 40 kyauta su samu su fara wannan kasuwancin. Da me da me kake buƙata? Ba ka buƙatar laptop, ba ka buƙatar wata ƙatotuwar waya, in dai wayanka tana shiga browsing, kana yin WhatsApp, za ka iya yin wannan kasuwancin baki ɗaya. Wannan shi ne. So kyauta na zuwa ga mutane 40. Kuma let's say yanzu kafin mu yi magana, yanzu an ce MAP ₦25,000. Kafin mu zo kan maganar kyauta na, ina so ka gaya min wane irin kasuwanci ne za ka dinga da ₦20,000.
Ba ma 25 ɗin ba, da 20,000 ka dinga samun ₦50,000 duk sati ko 100,000. Idan akwai wani zai iya gaya min a comment section, let me see. To yanzu ma mu ɗau aikin office ma ba zai yiwu ba. Mu ɗau Napep, shi ma Napep yanzu, Napep is how much? Napep is over 3 point something million. In ma CNG ne, I don't know, na san ya kusa kai 4 million ko wani abu haka. Okay, let's say yanzu POS. Sorry, I'm not against POS o, amma shi ne dai abu wanda muke ganin cewa mai ɗan ƙaramin capital zai iya farawa. Let's say yanzu kana aikin POS. Okay, to me kake gani? Kafin ka fara POS kana buƙatar maybe capital ɗin 100,000 ko 50,000, sai umbrella in ba za ka kama shago ba kenan, sai tebur da chair wannan da sauransu baki ɗaya. Amma shin za ka dinga transaction da za ka dinga samun ribar ₦50,000 ko 100,000 duk sati? It's not possible. So kai tunani ka ga cewa yanzu da wannan MEP ɗin za ka koyi wani abu da zai dinga baka hanyoyin da za ka dinga samun kuɗi duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka. To tana zuwa ga mutane 40 kamar yadda na faɗa. Kuma yadda na faɗa muku a farko shine alƙawari cikawa. Haka zalika ban ɗaukan alƙawarin da na san cewa ni ba zan iya cikawa ba. Kyauta na zuwa ga mutane 40 kaɗai. Wa'innan mutane 40 ɗin baki ɗaya su ma fa ba za su fara wannan kasuwancin ba dole sai sun biya kuɗin registration, wanda wajibi ne, doka ce ga duk wanda ke son koyon kasuwanci da MEP, Maestro Affiliate Program, sai ya mallaki wannan MEP ɗin, wanda MEP ne zai koya mai dukkan abin da yake buƙata ya sani. Haka zalika idan mutum ya mallaki MEP baya buƙatan ya ƙara biyan wani kuɗi gabaki ɗaya a wannan kasuwancin. Abin da kawai kake buƙata shine ka fahimci abin da MEP ya koya ma, kai kuma ka je ka yi aiki da shi a dinga biyan ka. Sannan kuma lifetime access ne, ko da wai ka zo ka yi register daga baya ka samu matsalar email ko wani abu, ko da yaushe yana nan. Ko da kan ma za ka iya siya yanzu, lokacin da ka samu lokaci ka yi shi, yana nan komai. Idan ka yi register da MEP ko shekara nawa ne, komai da komai details ɗinka suna nan intact baki ɗaya. Haka zalika wannan kyautan zuwa ga mutane 40 ne. Haka zalika na faɗa muku cewa ba aji ɗaya bane, ba group ɗaya bane a cikin wannan ajin. Hausa Online Business, Arewa Online Business da sauransu baki ɗaya. Wanda idan za ka duba za ka cewa sama da mutane 150 ko 500 ko nawa ne suke following namu a wannan lokacin. Haka zalika wa'innan mutane 40 ɗin ba za su biya ₦25,000 ba domin mallakan MEP, ba za su biya ₦10,000 ba ko 15,000, ba za su biya ₦8,000 ba ko 9,000, za su biya ₦7,000 ne kacal domin mallakan MEP a wannan lokacin. Haka zalika kamar yadda na faɗa cewa bayan abubuwan da MEP za su koya musu, zan ba su kyauta ni ma a karan kaina domin su fahimci wannan kasuwancin properly, saboda abu ne wanda ya zamanto cewa wanda ke da experience a kai shi zai ƙara sa ka a kan hanya, domin wanda ya ga jiya, ya ga shekaran jiya da kuma yau, shi ne wanda zai ƙara nuna ka properly akan abin da ya kamata a ce ka yi. A don haka duk wanda ya mallaki MEP a cikin waɗannan mutane 40 ɗin, bayan dukkan abin da za a mai officially na MEP, zan ba shi proper mentorship da guidance a cikin wannan kasuwancin. Zan ba shi template wanda ya sa na yi making ₦500,000 to 1 million in less than how many months, less than 1 to 2 months a wannan kasuwancin. Saboda shi wannan kasuwancin iya dedication ɗinka iya irin kuɗin da za ka samu. Ni ba zan iya determining ga irin kuɗin da za ka iya samu ba, amma the more ka yi aiki da abin da muka koya ma ka mai da hankali za ka iya samu. Sannan kuma zan ba ku template na audio mentorship ɗina wanda idan ka saurare shi kai following nashi aƙalla za ka dinga samun ₦30,000 zuwa 50,000 duk sati. Haka zalika wannan kyautar zuwa ga mutane 40 ne kacal. Wanda ya san da cewa ya shirya zama ɗaya daga cikin waɗannan mutane 40 ɗin, sai ya duba ya koma WhatsApp group ɗinmu ya ɗauki number na admin only. Kada ka je ka ɗau number da ba admin ba, admin only. Sannan kuma ba za ka iya magana a cikin group ɗin ba, sai dai kai chatting ɗina ni admin ka gaya min cewa na shirya fara wannan kasuwancin. Okay, ina taya ka murnar fara wannan kasuwancin. Idan ka san da cewa ka shirya fara wannan kasuwancin, sai ka koma WhatsApp group sai ka ɗau number admin, admin only ni, sai ka ɗauka sai ka tura min sunanka da email address, ko kuma ka rubuta min "I'm ready", ko kuma ka ce min na shirya fara wannan kasuwancin, zan tura ma account details domin kai making payment a ma registration yanzu baki ɗaya. Haka zalika wannan daman na mutane 40 ne. Idan wannan daman ta ƙare, ni ba zan ce ba za ka fara wannan kasuwancin ba, za ka iya farawa a koda yaushe, amma sai dai ka biya ₦25,000 domin farawa. Domin wannan slot ɗin da aka bayar daga MEP ta bawa mutane 40 domin su samu su fara wannan kasuwancin, su koyi yanda ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsu baki ɗaya. A don haka idan ka san cewa ka shirya fara wannan kasuwancin, za ka iya tura kuɗinka 7,000 zuwa ɗaya daga cikin wannan account ɗin, sai ka tura payment receipt to the admin, ni kenan, wanda za a ma registration yanzu. Sannan duk wanda ya registration za mu faɗa muku tun daga group za a dinga ɗaukan slot number one, Slot number two, har slot ya ƙare baki ɗaya, domin kowa ya dinga ganin cewa progress ɗin da ake samu na slot ɗin baki ɗaya. Duk abin da muke yi, muna so ya zamanto cewa akwai transparency tsakanin wa'inda muke koya mawa da kuma ɗaliban mu baki ɗaya. Ka ga cewa yes, kai wane ka yi register da mu, gashi an sa a group kowa ya shaida, sannan kuma za ka tura sunanka da email a tura ma saƙo ka fara wannan kasuwancin. Haka zalika mutane 40 kacal only za a ba mu wannan daman su fara wannan kasuwancin. So duk ɗaya daga cikin account ɗin da ka ɗauka ka tura duka namu ne. Abin da muke buƙata payment receipt ko screenshot na debit alert ɗinka gabaki ɗaya. Za a yi checking a duba, amma congratulation, a sa a group kowa ya gani, sannan a baka saƙonka ta email ka fara wannan kasuwancin kai tsaye yanzu baki ɗaya. Ina so ya zamanto cewa kafin ka tafi, saboda yana da kyau ya zamanto cewa a rayuwa ka ba wa mutum shawara. Sannan kuma wasu suna ganin cewa maybe iyayensu ko yayyensu ko wani abu suna ba su shawara ko suna takura musu ko wani abu. Sai ranar da babu su za ka gane cewa wanda zai baka shawara ko wanda zai gaya ma gaskiya ma mai son ka ne. So yanzu kai tunani a kai, a wannan zamanin da muke ciki wanda ya zamanto cewa farashin komai hauhawa yake kamar babu doka. Sannan kuma maganar gaskiya, wannan 'yan siyasan in gaya muku ba ta mu suke ba, harkokinsu kawai suke. Wasu daga cikin 'yan siyasan ma satar kuɗi kawai suke. Haka zalika sarakuna ma na wannan zamani ba ta mu suke ba. So kai meye lissafin ka? Lissafin shi ne ka maida hankali gurin neman kuɗi, kasuwanci ko aiki. Yes, is good, amma kasuwanci gashi ana yi babu kasuwa, aiki ana zuwa salary babu albarka. Meye lissafin? Lissafin shi ne ya zamanto cewa kana yin wani aiki, kana yin wani kasuwanci, sannan kana haɗawa da wani business da kake yi wanda zai baka kuɗi ko dai kullum ko duk sati, domin ya zamanto cewa ka samu ka fi ƙarfin buƙatun kanka. Amma kamar yadda muka faɗa, mu koya ma za mu yi, mu nuna ma za mu yi, sannan kawai abin da muke buƙata shi ne ka yi amfani da abin da muka koya ma. Sannan idan baka fahimta ba, still ka ƙara zuwa ka ce mana baka fahimta ba, za mu ƙara koya ma. So kuma dukkan abin da muke yin shi da harshen Hausa muke. A don haka za mu iya cewa shawara ta rage ga duk wanda yake so ya taimaki kansa. Mu a part ɗina, ni Ibrahim Suleiman, na riga da na yi nawa. Ragowar wanda ya zamanto cewa yana buƙata ne ya zamanto cewa ya taimaki kansa zai yi. Kuma ina muku fatan alkhairi a koda yaushe, kuma duk wanda ke following ɗinmu zai iya following wannan channel namu domin ganin cewa dukkan abubuwan da ke faruwa yana bibiyan mu da sauransu baki ɗaya. Haka zalika ina muku fatan alkhairi a koda yaushe daga kamfanin Maestro Affiliate Program. Fatan alkhairi. I think this webinar is done. I think wani yana magana, no, ba a nan ba, admin za ka wa magana, ni za ka wa magana ta WhatsApp sai a ma registration. Thank you, I wish you all the best. Sai mu haɗu a WhatsApp.